Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم هم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. Su mutanen Makka kafurai da sauran mutanen duniya waɗanda ba musulmi ba, me suke sauraro ne, me suke jira ne ba su musulunta ba? Dukkan ayoyi da dukkan hujjoji ba wanda ba a nuna musu ba, ko ba yadda za su su ƙaryata. Me suke jira ne? Dukkan masu wazozin nan guda biyu suna nan suna yi musu wazi. Mai wazi wanda baya shiru alqur'ani yana musu wazi dare da rana, mai wazi wanda baya magana yana musu wazi kullum, shine mutuwa. To me suke jira ne? Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khudhuhum wa yakhsimun. Ba abin da duk wanda ya ki musulunta daga kafirin Makka ko sauran kowanne ne, ba abin da yake jira illa sayhatan wahidatan, ƙarshen kafiri kenan, sai tsawa guda ɗaya ta'khudhuhum ta kama su, wa hum yakhsimuna, a lokacin da suke jayayya. Shine busa ƙaho na farko kenan, wanda dukkan wanda yake da rai in lokacin yayi da an busa wannan busa shikenan kowa ya mutu, ba saura, kowa ya mutu. To in an mutu ɗin nan, a lokacin da za a yi busan farkon nan ba notice. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa dillalai sun shimfiɗa riga suna taye taye, sai shikenan sai a yi wannan tsawar, wato busawa. Mai yin da shi a gona yana yin da shi, mai ɗaukar loma yana sa a bakinsa, mai ɗinki yana yi, mai kowane irin aiki yana yi, ba a sani ba, kawai kowa yana ana wata wata, ana kasuwanci, ana sana'a, kawai sai a ji tsawa an busa ƙaho na mutuwa. Fa sai ga man fis samawati wa man fil illa man sha Allah. Duk sama da ƙasa gaba ke ɗaya lokacin mutuwa sai a mutu, sai dai waɗanda Allah ya keɓance kamar su shuhada'u kenan. Ma yanzu illa sayhatan wahidatan ta'khudhum, ta kama su wannan tsawa, wato wannan busa ƙaho, wa mai khasimuna, suna cikin jayayya. Fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'una. Kuma lokacin mutuwa kowane mutum in ya ga mutuwa yana da bukatun ya faɗi wasu maganganu na ƙarshe da za a bashi dama, ina so ya faɗi maganganu na ƙarshe na wasiya. To wai in zai wasiya ma wa zai wa? Duk za a mutu ne yanzu. In zai wasiya ma wa zai gayawa? Dama mutu zai wasiya, na mutu a ba wani kaza, in na mutu wani ina bi na kaza, in na mutu ina bin wani kaza, in na mutu a kyauta wani a yi masa kaza da kaza. To yanzu duk gaba ki ɗaya za a mutu, wa zai wa wani wasiya? Wa zai jira wani? Wala yastadina tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'una. Ko ba dama kowannen su ya koma gida, duk inda Musa ta same ka nan ne wurin mutuwan, ba za su dakata min in je gida ba. Wala ila ahlihim yarji'una, ba za su koma zuwa gida ba.
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون.
Wa nufika fi suri fa idza hum min al-ajdasi ila rabbihim yansilun. Kuma sai a sake busa ƙaho can, wa nufika fi suri fa sai ga man fi samawati wa man illa man sha Allah, summa nufikha fi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. In an busa ƙaho na farko na mutuwa ne gaba ɗaya, sai a zauna shekara 40 Har waɗanda suke cikin kabari wanda ake musu azaba ma sai a daina musu azaba. Shekara 40 na ƙasa ta zauna ita kadai, ba kowa a kanta, ba kowa a kanta, ita kadai. Sai a sako ruwa daga sama, wani ruwa mai kauri ya zo ya zuba akan ƙasar, ya zo ya zuba akan ƙasar sai ya zama kamar ruwan maniyi. Wato in lokacin busa na biyu ya zo gaba ke sai a tashi gaba ɗaya, ba irin na da cewa sai an zama ruwan mani ya zama jini, gudan jini ya zama tsoka, tsoka ta zama kashi, kashi ya zama ɗan adam, sannan a shiryo har wata 9 da kwana 10 tukun a fito da shi. A'a, yanzu kan gaba ɗaya ne lokaci ɗaya, ma khalqukum ma ba su kuma wala ba su kuma illa ka nafsin wahida. Sai a tashi kawai da kun fa yakunu. Sai Allah ya kira ya sa Israfil wanda ya busa aka mutu nan, sai ya ce ya sake busa a tashi. Sai ya kira kafan nasa ina da ƙofofi kamar ƙofofin rariya, kowace ƙofa akwai rai wanda zai fito ya koma ya nemi jikinsa a ƙasa. In an busa sai rayuka su fito cikin ƙahon, kowace rai tana neman inda jikinta yake. Ko da mutumin da ya mutu a ruwa ne kifaye suka ci, to za a tattara abin da kifaye suka ci na a tara ya zama inda rai ɗin zai je ya ɗan fare. Ko da mutumin da kuraye suka ci ne, kowace kura ta ci daban-daban, duk za a tattaro dai. Ko da mutumin da tsuntsaye suka ci shi a daji ne, za a tattaro dai a zo sai ran ya samu inda zai ɗan fare, sai mutumin ya tashi. Fa zahum min al-ajdasi, fa zahum nan da nan sai ya gansu yansiluna, sun fito suna gudu, min al-ajdasi, daga kaburbura zuwa ina? Ila rabbihim, zuwa ga Allah ubangijinsu da yake kiransu. Wato mudi ila da yaqul kafirun hadha yawmun asir. Wato kowa yana gudu, da an yi kira a zo a amsa kiran annabin Allah a tsira, mutane sun daddage sun ki zuwa. To yanzu gashi an yi kira za a je wajen azaba, amma ba wanda ya dagewa, kowa sai ya je.
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. Sai su tashi suna ce ya wailana, wayo kai, wayo. Wato wailana kalma ce ta azaba, wato mutum in ya ga wahala ya ga azaba ce wailate ko wailat ko wailatana ko waili. To akasin waiha shi ko kalma ce ta rahama. Ayya, kaman ka ce da Hausa a ce ayya Allah sarki. To daga jin wannan kalma ce ta tausayi, wayo Allah, daga jin wannan kalma ce ta firgita. To wailana kenan. Man ba sana, sai kafirai su ce man ba sana min marqadina, wa ya tashe mu mun samu bacci mun yi bacci. Domin a cikin shekara 40 ɗin nan bacci za su yi su waɗanda ake musu azaba, babu azaba, an riga an ɗauke, an ba da hutu, ana shirye-shiryen tashin kiyama gaba ɗaya. To sai su ce man ba asana, wa ya tashe mu min marqadina, daga baccin mu. Sai a ce musu a ai ku ne kuke cewa mace hadal wadu in kuntum sadiqina, ai alƙawarin kenan, hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursaluna. Wanda kuke cewa ba gaskiya ba ne gashi ya zama gaskiya. Kuke cewa mace hadal wa'adu, wa'adun ya zo, kun ce in kuntum sadiqina, to sadaqal mursaluna, manzanni masu ba da labarin za a yi tashin kiyama in an mutu ya zama gaskiya, gashi kun gani da idon ku. Fa inna ma hiya zayyatun wahida fa idza hum yanzurun wa qalu ya wayna hadha yawmuddin hadha yawmul fasl alladhi kuntum bihi tukazzibun. Kawai da an yi busa sau ɗaya kawai sai a tashi. Me ake yau ne? A ce a'a, ai tashin kiyaman kenan ya zo, wanda ake baku labari wanda kuke cewa ƙarya ne ɗin nan gashi shine ya zo. Nan ne da musulmi da kafiri duk kowa sai ya ce manzanni sun yi gaskiya. Domin lokacin da ake faɗa mana gaba ɗaya cewa in an mutu za a tashi, wanda ya mai kyau zai ga mai kyau, wanda ya mai muni zai ga mai muni. Mun muka gaskata, muka aikata abin da aka umurce mu, alhamdulillah da farlan Allah. Kafirai suka ƙaryata, suka ce ƙarya ne, ba zai yiwu ba, za a tada mutane ba. To gashi dai an tashi, mu da muka gaskata gaskiya ta bayyana a fili, su da suka ƙaryata ma gaskiya ta bayyana a fili. Da mu da su duk muna ce haza ma wa'adar rahmanu wa sadaqal mursalun. Tashin kiyaman nan da Allah ya alkawarin sa gashi ya tabbata, manzanni da suke cewa za a yi tashin kiyama sun yi gaskiya.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون.
In kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum jami'un ladaina muhdarun. Karka tsammanin fa wata wahala za a ɗauka kamun a tada mutane saboda yawansu, shekara dubbai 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 ana ta mutuwa ɗin nan. Karka tsammani akwai wahala fa. Tsawa ɗaya kawai da Israfilu ya busa ƙahon nan, nan da nan sai ga dukkan kowa da kowa an zo an hallara a gaban Allah. In kanat bata zama ba illa sayhatan wahidatan, busa ɗaya kawai, ihu ɗaya kawai, fa izahum, nan da nan sai ga gansu jami'un dukkan su muhdaruna, sun zama abin halartawa ladaina a wurin mu, in ji Allah.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
واليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. Wato wannan rana ce ranan da adalci zai aiki, ranan gaskiya. Haza yawmul fasli, haza yawmul fasli allazi kuntum bihi tukazzibun. Wato fal yawma la tuzlamu nafsun shay'an, kada kowa ji tsoro. Shari'a za a yi, amma ba za a zalunci kowa komi ba. La tuzlamu nafsun shay'an wala tujzauna illa ma kuntum ta'maluna. Ko kuma kafirai ba za a saka muku ba sai abin da kuka aikata. Musulmi kan ba haka ba ne. Musulmi ya aikata ta ɗaya an bashi 10, ya aikata ɗaya an sake bashi, girmansa ya girma ya wuce nan, ya aikata ɗaya an bashi 700, girmansa ya wuce nan, ya aikata ɗaya an bashi miliyan 2, girmansa ya wuce nan an tura masa lada ba iyaka. To ai kaga wannan ba a saka masa da abin da ya aikata ba. Abin da aka saka masa daban na falalan Allah, abin da ya aikata kuma ɗan cakwal ɗan kankani ne a cikin ɗan kankanin lokaci. Amma shi kafiri, man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamuna. Kafiri ga abin da ya aikata nan guda ɗaya in bai tuba ba to da shi za a saka masa. Ha kuma mai laifi mai zunubi in bai tuba da shi za a saka masa, ba za a ƙara ba, ba za a zalunce shi ba. Illa ma kuntum inna ashabal jannati yawma.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Wannan rigingimu da suke faruwa duka a filin kiyama ne, wajen haye siraɗi ne, a su kam ƴan aljanna fi shugulin suna cikin shagali, fakihuna sai murna, suna cikin shagali sai murna. Wato shugul abu da zai ɗauki hankalinka akan wani abu ya komar da shi kan wani abu, ko saboda murna ka mance wani abu, ko saboda bakin ciki ka mance wani abu, shine shuguli. To amma wannan nan tun da yake maganan aljanna ne, irin abin da Hausawa suke cewa ne, wani yana shagali, yana shagali. To nan su ƴan aljanna suna cikin shagali, fakihuna suna cikin murna. Wato kullum suna tare da ƴan matansu, suna kwantawa da ƴan mata, ga ni'imomi iri-iri, suna cikin wayannan ni'imomi. Shikenan sai su ji wani abu ya canja a cikin aljanna, a ce menene? Ai Allah ne yake gaishe su. Salamun qawlan min rabbir rahim, salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Allah ne yake gaishe su, mala'iku ne suke gaishe su. Sun shagala da wannan shagali, ba su ma san abin da kafirai suke ciki ba, domin dukkan musulmi za a mantar da shi wani dan uwansa kafiri, domin yana cikin jin daɗin da ya tuna wani dan uwansa kafiri ya wuta sai hankalinsa ya tashi. Aljanna kuma la khawfun alaihim wala hum yahzanuna, sai a mantar da kowa wani dan uwansa kafiri ko dan uwansa mai zunubi ba zai tuna ba. Annabi ne kadai za a gaya masa waɗansu na cikin wuta, shi ma sai hankalinsa ya tashi ya ce a Jibrilu azuman masibati, ni din yanzu na da mutane na a wuta. Sai ya tashi maza zai je wutar sai ta mutu, ya ɗauko mutanensa wanda aka kai su gadurun kawai aka kai su ba fursuna ba, sai ya cicciro su yana gane su da fiskokin su farisol, hannayen su farisol, kafafuwan su farisol, a ɗauko su a kawo su aljanna. Da an saukar da su cikin aljanna sai yan aljanna suke wannan gari yanzu kan yana wani warin da ba mu sani ba. Aka ce ai wasu baki ne aka ɗauko daga wuta. To sai wannan magana sai ta dame su, sai ce a kai su narul hayati, a wanke su su zama kalau kalau kamar sauran ƴan aljanna.
A dawo da su. Allah dai kiyaye mu shiga aljanna cikin wahala. Wato ƙarshen shiga aljanna da fitan wuta, wani mutum ne idan an fidda mutane sauran shi kadai sai roƙi Allah, Allah ina roƙonka Ubangiji na ka fidda ni daga cikin wannan wuta. Allah ya ce masa ina ce shikenan. Yace shikenan ba za ka roƙi ni wani abu ba. Yace ai ba zan roƙe ka wani abu da ka yi mun wannan dai na gode. Sai Allah fidda shi daga wuta ya aje shi a bakin wuta. Ya jima sai ce Allah ka nesantar da ni wuta. Ce ka ga dan adam da mun yi da kai fa shikenan, ka ce ai daga wannan shikenan ya Allah. Sai Allah ya ja shi ya kai shi nesa da wuta. In an jima ta ce Allah ina roƙonka kai ni kusa da aljanna. Allah ina roƙonka kai ni kusa da aljanna. Wani dan adam fa kana da yaudara, da mun yi da kai ba za ka sake roƙon, ai daga wannan shikenan Allah. Sai Allah ya ɗauke shi ya kai shi kusa da aljanna, yana ganin wata wata abin da ke duk cikin aljanna. A jima ka ce Allah, Allah ka shigar da ni aljanna mana. To Allah shigar da shi aljanna. Sai ce to Allah ka shigar da ni aljanna amma baka bani gida ba. Sai ce to ka duba duk gidan da ka gani na baka irinsa 10. Sai ce haba Allah, girman ka ai ba maganan wasa da kai. Ce ai ba maganan wasa ba ne, na ce na baka ne. Allah ya kiyaye mu dai shiga wuta. Mutum ya ta ƙoƙari tun da farko kar ma dai a shiga wutar. Allah ya kiyaye duk abin da ka ji zai kai mutum wuta to ka nisanci abin kai musulmi. Gara kai faɗa da kowa ka shirya da Allah akan ka shirya da mutane kai faɗa da Allah. In kai faɗa da mutane shikenan, in ka bar su garin su ka koma wani gari ba su ganka ma balle. In kuma kai faɗa da masu ƙasa ka bar su ƙasa su koma wata ƙasa, in dai baka faɗa da Allah ba komai. Amma in kai faɗa da Allah duk inda kake kana cikin fushin Allah, balle in ka kuskure ka je lahira ka kaɗe. Wala kowa ya nemi daidaitawa da Allah sai faɗa da kowa. Wani bai halicce ka ba, bai raya ka ba, bai da wutar da zai saka, bai da zai raba ka da Allah, ya raba ka da addinin ka don son zuciyarsa. Ka shirya da Allah kai bawan Allah. Irin wannan maganganu da ake fa ba wai kafurai kaɗai yake magana, har mu musulmi idan an yi tarko don a kama gafiya, dan akuya in ya taka fa domin sa aka yi. Saboda haka Allah yake ce wattaqun nar allati uidda lil kafirina. Musulmi ku ji tsoron wutan da ban tanade ta domin ku ba fa. Ku ji tsoron shiga wutar da ban tanade ta domin ku ba. Na shirya ne don kafirai, amma in kun yi abin kafirai to fa za ku raka su. Idan mutum ya saba wa Allah bai tuba ba, ya miyagun ayyuka bai tuba ba, to lallai zai rakiya, amma ba zai dawo ma rakiya kawai zai yi, amma za a sake dawo da shi. Allah kiyaye. Kamar da hankali, wato azabin lahira ba irin azabar duniya ba ne, Allah kiyaye mu. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun, suna cikin jin daɗi, suna cikin shagali, ni'imomi iri-iri, daɗi sai ƙaruwa yake yi. An ce yadda ɗan aljanna zai kwanta da matarsa ta aljanna ya ji daɗi, ta ji daɗi, da irinsa ya faru a duniya sai su suma, domin jikinsu na duniya bai iya ɗaukan wancan daɗin na lahira. Kuma ‘yan aljanna ba su da dubura, don ba sa kashi ba sa tusa, amma suna da zakari suna da farji domin saboda jin daɗin mu'amalan jima'i ɗin, amma ba su da dubura, domin amfanin dubura idan abinci ya rube a cikinka zai zama cuta gare ka, a buɗa maka ƙofa ka fidda wannan cuta ka zubar, ko kuma a wani gas ya taru a cikinka ya kumbura maka ciki na ruɓewan abinci, in sama da cibiya ne ka yi gyatsa wannan gas ya fito, in ƙasa da cibiya ne ka yi rihi wato tusa wannan gas ɗin ya fito. To duk irin waɗannan abubuwan babu su a lahira, babu su a lahira. Ba don jima'i ba ma da auren ma da babu ita, don ba a fitsari a can. To saboda jima'i aka bar al'aura, amma dubura babu ita, dama ba ta da wani amfani. Idan an ci abinci din da ba ana cin abincin don wato don marmari ne, ba don yunwa, babu yunwa aljanna. Ana shan abin sha don marmari ne, babu kishiwa aljanna. To sai wani sahabi ya tambayi manzo Allah, to ya Rasulullahi, su ko ya suke yin kashi ne? Ai ba a kashi aljanna, ba a fitsari. To abin da suka ce fa, annabi ce wani dan abu ne mai kama da zufa hakan nan zai fito a jikinsu mai kamshi, shikenan sai cikin su ya zama kaman ba su taba jin komai ba. Ai ƙoƙari a nemi shiga aljannan nan, kada ai wasa a fada cikin inda abin da ba shirya domin musulmi ba.
هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون.
Hum wa azwajuhum fi zilalin ala al-ara'iki muttaki'un. Hum wa azwajuhum muttaki'una fi zilalin ala al-ara'iki. Da su da matayen suna jingine suna zazzaune, ba a bacci, don bacci wato gajiyawa ce take samun ɗan adam ya rasa yadda zai da jikinsa, jikin ya yi masa nauyi, ba zai iya ɗaukan jikin Awa 24 ba, dole sai an karɓe shi. To sai wannan gajiyawa ta ishe shi, dole sai ya yada jikin don ya huta, ransa ta tafi yawo inda za ta ji daɗi. To babu wahala, la yamassuhum fiha nasabun wa la yamassuhum fiha lughubun, babu wahala, ba gajiya, balle bacci ya kama, kullum cikin jin daɗi ake. Hum wa azwajuhum fi zilalin, suna cikin inuwa, kuma inuwar inuwa ce ta jin daɗi, ba wai inuwa maganin rana ba, don ba rana a can, babu rana a can, ba inuwa ce ta maganin rana ba, a inuwa ce kawai ta jin daɗi. Alal ra'iki muttaki'una, hum wa azwajuhum fi zilalin alal ra'iki muttaki'una. Nan da wannan aya da ayar da za mu karanto a surar ta gaba, ushuru allazina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'budun. Ku tara kafirai da matansu da dodanninsu kai su wuta, nan ku da musulmi da matansu a kai su aljanna. To akwai aya cikin suratul tahrimi ta yi takhsisin wannan ami, ba dukkan kafiri ake hada shi da matarsa tafi aljanna ba, ba dukkan kafiri ake hada shi da matarsa tafi wuta ba. A'a, ga Fir'auna zai tafi wuta, matarsa ba ta je ba. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما. Annabi Nuhu mai shiga aljanna ne, matarsa wuta za ta shiga. Annabi Lutu mai shiga aljanna ne, matarsa wuta za ta shiga. Fir'auna mai shiga wuta ne, matarsa Asiya aljanna za ta shiga. Kaga hum wa azwajuhum ɗin ya zama ami urida bil khusus, banda muminar da take ƙarƙashin fajiri. Mumina ce Allah ya haɗa ta da wani mutum fajiri, amma wai shi musulmi ne, ba ruwansa da sallah, sai shaye. Wa Allah mai gida, ka tashi kai sallah, to ka bar mu ɗaya ne. To kake da mini, kake da mini, ka bar mu ɗaya ne. To ana nan tana neman rabuwa da shi, bai yiwu ba har suka mutu. To ita wannan aljanna za ta je, amma ba da mijinta ba. Haka kuma mijin da yake tare da wata mace wanda take munafika mai aikin banza, tana yaudararsa, tana yin miyagun ayyuka a cikin gari, bata tuba ta mutu, to zai je aljanna ma ba da wannan matar ba. Saboda Allah ya buga mana misalin matar annabi Nuhu da matar Annabi Ludu, ya buga mana misalin matar Fir'auna da Fir'auna. Saboda haka wannan amu ne urida bil khusus. Idan su mazajen ƴan aljanna ne, matan ma ƴan aljanna, shikenan hum wa azwajuhum fi zilalin, in ba samu canji ba. Idan wa'ancan kuma su kafirai ne, matan ma kafirai ne, ushurul ladina zalamu wa azwajuhum ma kanu ya'budu min dunillahi fahduhum ila siratil jahim. To wannan amun urida bil khusus kenan. Fi arraki muttaqin.
لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون.
Lahum fiha fakihatun wa lahum ma yadda'un. Wato in sun shiga aljanna, Allah ya samu da falalarsa, albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In sun shiga dukkan abun marmari, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara fi qalbi basharin qat. Idan mutum ya shiga aljanna zai ga abin da idonsa bai taba gani ba mai kyau, zai ji abin da idonsa, zai ji abin da kunnensa bai taba ji ba mai daɗi, kuma zai wani abin da ma bai taba shiga zuciyar wani ɗan adam ba don kyansa, don daɗinsa, don ƙayatarwarsa, sai ka gan shi a aljanna. Ma tashtahi al-anfusu wa talazzul ayun, duk abin da rayuka suke so su ji daɗi, duk abin da ido yake so ya ji daɗi, to yana nan cikin aljanna fiye da abin da zai shigo zuciyar mutum. Komi karantarwar malamai, komi bayanin da malamai za su yi na aljanna, ba su da iko su yi bayanin yadda aljanna take. Da akwai abin da baya shiga cikin zuciyar ɗan adam, sai dai an je a gani. Allah ya kai mu. Lahum fiha fakihatun wa lahum ma yadda'un. Duk abin da suka ce suna so gashi, duk abin da suka ce suna so gashi, ba sai an sha wahala ba.
سلام قولا من رب رحيم.
Salamun qawlan min rabbir rahim, ga kuma gaisuwa daga Allah Ubangiji, rahimin mai yawan rahama, wanda yake banci muminai da wannan rahama, wanda rahamaniyarsa ta haɗa kowa da kowa a duniya. Yanzu rahimiyarsa kaɗai take aiki a nan a lahira. Domin Ubangiji ya ce mana, قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. Ya Rasulullah, gaya wa mutanen duniya, wa ya ce musu na haramta abin jin daɗi wanda za ka sha ka ji daɗi?
Ko wanda zaka ci ka ji daɗi, ko wanda zaka gani ka ji daɗi, ko wanda zaka ji da kunnenka ka ji daɗi, ko wanda zaka shafa ka ji daɗi, ko inda zaka kwanta ka ji daɗi, ko abin da zaka hau ka ji daɗi. Wa ya ce na haramta? Ni ban haramta ba, amma na yi iyaka, iyaka ne. Tilka hududullah fala ta. Kana tafiya cikin halal, ga haram ya zo, to kar ka ƙetare. Tunda halal din tana da yalwa, tana da faɗi, ka mazgiya ta wani wuri kuma, amma banda ƙetare iyakan Allah. Tilka hududullah fala ta'taduha. Allah ya ce ni ban kawo kayan jin daɗi a duniya ba ma, na ido ko na kunne ko na hanci ko na baki ko na shafa ko na kwanciya, sai don muminai na na kawo kayan jin daɗin duniya. Muna ganin Turawa idan an ba su babban aiki na gyaran hanya, sai su yi ɗakuna, kyakkyawan ɗakuna, kamun su gama aikin hanya ɗin, wai ba su saba kwana a cikin bukka a daji ba, sai su yi ɗakuna masu kama da ɗakunan garinsu kamun su tashi su gama aikin. To haka jin daɗin nan ba mu kawo shi duniya ba sai don muminai, domin su muka kawo. Khalisatun yawmal qiyama. A duniya kam kowa da kowa ne rahamaniya ta haɗa. Za ka samu musulmi yana jin daɗi wajen lafiya da kuɗi da lafiya da dukiya da mulki. Za ka samu kafiri yana jin daɗi da lafiya da kuɗi da mulki. Amma in an je lahira kam, Allah ce khalisatun yawmal qiyama, su mumina su kadai, ba wanda zai shiga musu. Anan akwai mutanen da in an ce musu, kamar yadda wasu hadisai suke cewa, laulaka ma khalaqtul aflak, ya Rasulullah, ba domin ka da ko falaki ban halitta ba, ba domin ka da ban halitta halitta ba. Ana samu cikin hadisul qudsi masu faɗin haka. Da waɗansu suna cewa ba su yadda ba, Allah bai halicci mutane don, bai halicci duniya don Annabi Muhammadu ba, Allah ya halicci mutane don su bauta masa. To wa zai koya musu bautan? Ha? To Allah ya ce duk jin daɗin duniya bai kawo don kowa ba sai don muminai, ko da yake a lahira su kaɗai ne. A wani wuri kuma yana cewa wal arda wada'aha lil anami, wannan ƙasa duk gaba ki an shimfiɗa ne don bayin Allah, banda Muhammadu a ciki? Ha? An ce wannan ƙasa an shimfiɗa ta ne don bayin Allah, banda Muhammadu? To, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, duk abin da gani a bayan ƙasa na halitta ya domin ku, banda Annabi Muhammadu? Wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Allah ya hore muku sama da ƙasa, komi da komai daga gare shi, amma ku kaɗai banda Annabi Muhammadu? Ai kowa yayi zagin kasuwa ya san da wanda yake. In ka ji namu, in ka ji namu da mai shi, Annabi Muhammadu kenan. Ai misalin alheran duniya, ko waɗanne irin alherai na duniya, misalinsa kamar wani babban mutum ne ya yi babban baƙo masoyinsa, shi ya kira shi, sannan ya zo da mutanensa shi ma, da ya zo sai mutumin ya shirya dina, aka yanka dabbobi, aka shirya kayan jin daɗi, da mutanen da mutumin ya zo da su, da waɗanda aka gayyata na gari, duk suka zo suka yi ta ciye-ciye suna shaye-shaye na kayan jin daɗi. Don wane ne aka yi waɗannan abubuwa ne? Don baƙo guda ɗaya, waɗannan masu rako shi ne, wanda aka samu ko domin baƙin ne su zo su ga baƙin su ci dina tare da su ne. Don mutum nawa aka yi wannan kaya duka? Mutum ɗaya. To sai baƙin da aka zo da su suka ci suka rage, wanda aka gayyata na gari suka ci suka rage, saboda wanda ya abin wadatacce ne, baya yin kaɗan. Sannan aka ina da almajirai su ma suka zo suka ci suka tafi, ya rage. Aka ce ina da mai cin abinci, aka gayyato masu cin abinci, leburori ne su waye, duk mai cin abinci ya zo, aka yi ta ci duk aka rage. Sauran sai aka je aka zuba a juji, karnuka ne, aladu ne, agwagi ne, su ma domin su aka yi. To ai kafiri a jujin Allah yake ci, a kutumin Allah yake sha, ba yi domin sa ba. Khalisatun yawmal qiyama. To saboda haka ko ka ki ko ka so, Allah ya yi duniya da lahira don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ka yadda ko baka yadda ba, sallallahu alaihi wasallam. Huwa azwajun fi zilalin ala ara'iki muttaki'un, lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un, salamun qawlan min rabbir rahim. Sai gaisuwa daga Allah, gaisuwa suke ji daga Allah kullum, gaisuwa daga Allah, gaisuwa daga mala'iku, salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Kullum gaisuwa, sai jin daɗi ake. Kuma ana zuwa, Allah yakan gaishe su a gidansu, a gidajensu a aljanna, kuma za a kira su a fadan Allah su yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa gwargwadon imaninsa. Waɗansu mako mako suke zuwa wajen Allah, tunda yake sallan jam'in su suke zuwa wajen Allah. Wanda kuma kullum hankalinsu yana wurin Allah, ko suna aljanna suna tare da Allah. Domin idan in Allah ya ga yadda ‘yan aljanna ɗin sun gan shi, ya gaishe su da jin daɗin maganarsa da ganinsa, sai mantar da su matansu da kayan jin daɗi su mance. Sai dai can Allah ya janye wannan abin, Wanda ya zo musu da shi, sannan su ji daɗin sauran. Idan sun je fadan Allah kuwa, to fa da kyar ake tashin su, a sallame su ba sa son tashi, a sallame su ba sa son tashi. Allah kai mu.
وامتازوا اليوم أيها المجرمون.
Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Ubangiji ya ce, ya ibadi la khawfun alaikum al-yawma wala antum tahzanun. In an yi tashin kiyama, kowa da kowa sai Allah ya dubi mutane, ya ku bayina, yau ne faranan alkawari, la khawfun alaikum al-yawma wala antum tahzanuna, babu bakin ciki gare ku yau, babu tsoro. To an ce ya ibadi, ina tunda Allah shine ubangijin kowa da kowa, to har kafirai sai su dago kan suna tsammanin ko an canja ne, tunda Allah ya ce bayinsa babu tsoro gare su, ba bakin ciki. To in ya faɗi haka ɗin nan, sai in kafirai sun matso, sai Allah ya kore su, gwamta zu, ku ba da wuri, ku ba da wuri, gwamta zu yau ayyuhal mujrimun, ku miyagu, ku ba da wuri, yau ba wurin jin daɗin ku ba ne. Ai a lahira kun ce ba ni ne ubangijin ku ba, kun ce kuna da ubangiji ba ni ban da ni. To ni bayina wanda suka bauta min nake kira, ku kuma ku tafi wanda wurin waɗanda kuka bautawa. Bayina wanda suka bauta mini su nake kira, ba ku ba. Zalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allah ubangijin bayinsa ne wanda suka bauta masa, suka yarda shi ubangijin su ne. Kafirai da suka ce ba sa bauta Allah, suna da abun bautawa, to su je wajen wanda suke bautawa din, ya tseratar da su wuta, ya shigar da su aljanna in yana da iko, ba shi da shi. Allah sai kore su, gwamta su, ku ba da wuri. Al yawma, yau, ayyuhal mujrimun, ya ku miyagu.
ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Alam a'had ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Ashe ku ƴan adam, ban riga na yi alkawari da ku ba kada ku bauta wa shaiɗan? Na ce inna shaiɗan lakum aduwwun fattakhizu aduwwa inna ma yuhizu liyakunu min ashabi sayr. Shaiɗan ɗin nan maƙiyinku ne, shi yasa aka koro babanku da uwarku daga aljanna, suka fito suna manna ganye saboda kayan aljanna baya so ya zauna a jikin waɗanda suka yi laifi. Yayi sanadin fitowan babanku da uwarku daga aljanna saboda kiyayya, kiyayyan nan kuma tana nan, kowannen ku yana gaba da shi. Ban gaya muku ba? Kuma na yi muku magana, na ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Na ce muku ga hanya ta madaidaiciya ta annabawa, ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ita za ku bi, ba hanyoyin shaidan ba. Wannan hanya lokacin da Allah ke ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, wannan ita ce hanya ta madaidaiciya, ku bi ta. Da annabi yake karantar da wannan aya, sai ya zana katan zane mai kakke a gabansa, ya ce to wannan ita ce babbar hanyar da Allah yake faɗi, kun ganta? Sai ya zana ƙananan hanyoyi a gefen kudu da gefen dama, ƙananan hanyoyi. Yace kun ga babbar hanya kenan ta Allah. Wannan ƙananan hanyoyin nan, kowace hanya shedan ne yana kiran mutane su bar babbar hanya su komo ƙaramar hanya. Shedan ne yake kiran mutane na ɓadda su. Amma kar ku yadda ku bi shedan. Duk a Qur'ani in kaji Ubangiji ya ce wala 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 wala, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku, to su ne ƙananan waɗannan hanyoyin. Wala tattabi'u khutuwati shaytani, kar ku yadda ku yi ƴan ƙananan hanyoyin da shaytan ya zana ɗin nan, ku bi babbar hanyar nan, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Sai Allah ya ɓadda wasu mutane, wai suka ce ƴan ƙananan hanyoyin nan na shaytan wai ɗariƙun waliyai ne. Shin inna Allah la ya'muru bil fahsha'i, Allah baya umarni da mummunan abu. Wane ne ya ce ayi a'udhu billahi minash shaitanir rajim? Allah ne shine ya ce fa iza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim ko? Wane ne ya ce a karanta Fatiha ne? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. A karanta bismillah, a karanta Fatiha, wa ya ce ayi? Wane ne ya ce wastaghfirullah, ku istighfari? Wane ne ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman? Wane ne ya ce wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihuna? Allah ne ko shaitan ne? Ha, to me hada shaitan da istighfari sai da annabi la ilaha illallah? Ai da shaitan ya koya mutane istighfari da salati da la ilaha illallah, shikenan bai zama shaitan ba kenan, tunda yayi umuri da abin da Allah ya umuri da shi. Shaitan ya bayyana cikin suran mutum wajen kayan zakka. Abu Huraira ya samu wani mutum zai saci kayan zakka, sai ce na kama ka barawo, na kama. Ce Allah ba barawo ba ne, wallahi iyali gare ni, Na zo ne ɗiba iyali na abin da su, to kar ka ƙara, in ka ƙara zan kai ka ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe shedan ne ya fito cikin mutane, surar mutane. Sai ya je ya ga annabi, ce shedan ne kuma zai dawo. Ya sake dawowa, ce ban gaya maka in na sake ganin ka kana satan kayan zakka zan kai ka wajen annabi? Ce da Allah kar ka kai ni, da Allah kai, amma zan baka naƙali, in zaka kwanta kurun ka riƙa karanta ayatul kursi, shedanu da aljannu Allah zai kiyaye ka sharrin su. Shikenan, to da kar ka ƙara zuwa ne, ce to ba zan ƙara zuwa din ba. To shikenan, da ya koma ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa laqad sadaqaka wa huwa kazubun, cewa ayatul kursi tana amfanin mutum, tana kiyaye sharrin aljanu da shedanu, wannan kam gaskiya ne, amma wanda ya gaya maka mai ƙarya ne. A ce ko shedan ne ya koya maka a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir fatiha, istighfari, salatin annabi, to shikenan wannan zai amfani ko da shedan ne, balle jikan manzon Allah Sidi Abdul Qadir ko Shehu Tijani. Ko munafiki ne ya koya maka ce ka tabbata manzon Allah manzon Allah ne, ka tabbata manzon Allah manzon Allah ne, sai ka tabbata. Shi munafiki me yake faɗa ne? Nashhadu innaka rasulullahi ko? Amma shi bai yadda fa. To in ya koya wa kafirai sun yi, zai amfane su ko zai amfane su ba? Ba zai amfane su ba. Nashhadu innaka rasulullah wallahu ya'lamu innaka rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibuna. Shi dai ƙarya yake, bai yadda ne manzon Allah ne ba, amma sai ce ku yadda manzon Allah manzon Allah ne, wannan manzon Allah ne, ku tabbata manzon Allah, sai kafirai suka yadda. Shin wannan abu zai amfani kafirai ko zai amfani su ba? To istighfari yau a ta hanyar shaytan ne, salatin annabi ta hanyar shaytan ne, la ilaha illa ta hanyar shaytan ne, wannan ai ridda ne. Ridda ne in mutum ya ce istighfari hanyar shaytan ne, salatin annabi hanyar shaytan ne, la ilaha hanyar shaytan ne, shaytan ne yake koya mutane waɗannan hanyoyi. Duk wanda ya faɗa ka ya ridda. Domin inna Allah la ya'muru bil fahsha'i. Shi shaytan abin da yasa Allah ya ce kar mu bi shi, inna ma ya'murukum bis su'i wal fahsha'i. Abin da ya ce na kar ku bi shaytan, shaytan bai umurni da komai sai mugun abu, sai ku alfasha. Shaytan ya da kuma yana koya mutane istighfari da salatin annabi la ilaha illa shine hanyar sa. A wannan rikita addini ne. Duk wanda ya kulle wannan zuwa ya ridda. Hanyoyin shaytan daban, hanyoyin istighfari da salatin annabi wanda jagororin duniya na malaman duniya suke koya mutane don gyaran zuciya daban. Wamtazu yawma ayyuhal mujrimun alam ahad ilaykum ya bani adama, ashe ban riga na yi alkawari da ku ya bani adama Allah ta budu shaytana, kar ku yadda ku bi shaytan. Na gaya muku a fili innahu lakum aduwwun mubin, makiyinku ne mai bayyanannen kiyayya, na shata muku hanya ta gata da na ce anna hadha sirati mustaqim fattabi'uhu. Anan wata sura da take koyar da ɗariƙun waliyai, suratul insani, tun daga farko tace yufajjiruna tafjira yufuna bin nazri, dariƙa nazari ne, wa yakhafu yawman kana sharru mustadira, har zuwa wazkurin rabbika bukratan wa asila. Abin da kansa dariƙa kai zikirin Allah safe da yamma, bukratan wa asila, wa min al-layli fasjud lahu, inda ya kuma kai nafila, kai qiyamul layli, wa sabbihu layla inna haula yuhibbuna al-ajilata. Duk wanda yake kin hanyar zikiri, son duniya ne ya hana shi, yaushe zai bar abin da ya dame shi tsaya yana yin wani abu zikiri? Ya riga ya ba da sallar farilla, ina ruwansa da wani abu. Wa yazaruna wara mai masakin nahnu khalaqnahum wa shaddadna lahum fa idza shina badalna amsalahum tabdila. Allah ce inna hadhihi tazkira. Tun daga farkon surar nan har kawo nan ɗin nan wa'azi ne muku, inna hadhihi tazkira faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila. Sauran wanda ya ga dama ya ɗauki wannan hanya tur har zuwa ga Allah. Tariqa kenan fa. Wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa linaftinahum fihi. Amma wa man yurid an zikri rabbih, tunda dariqa zikiri dariqa, duk wanda ya ki zikirin Allah nasluku azaban sa'ada. Qur'ani nake karantawa. To jama'a, kar a riƙa bin shawaran shedanu wanda kafiran waje suka haye su don su rushe mana addini, su karya mana musulunci, su haɗa mu faɗa da junanmu. Da Allah kar a bi shawarar su. Qur'ani a fili yake, shari'a a fili take. Don Allah mene dariƙa ne ba hanya ba? To da wanda ya samu hanya da wanda ya rasa hanya, wa ya bata? Ha? Ubangiji yana cewa man yahdillahu huwal muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. In Allah ya ga daman badda mutum sai ya bashi, in ko ya ga dama sai ya shiryar da shi, ya danka shi hannun wanda waliyin da zai masa jagora. Amma in ya ƙi shi sai ya bashi, ba zai hada shi da wani waliyin da zai masa jagora ba. Wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida, ba za ka samu masa waliyi wanda zai masa jagora ba. Yanzu ko baka taɓa zuwa Kaduna nan ba, an gaya maka gidan wani zaka sauka, sai ka zo Kaduna, wanda ka shigo motar da ya sauka da kamar nan ne Kaduna, shikenan ka gama. Dole kana ne wanda zai kama hannunka ya kai ka gidan da kake nema. To ai shine aikin waliyai kenan.
Annaba su ɗauko ka daga bata na kafirci su kawo ka shiriya, waliyai su kama hanya su nuna maka inda ake nema aje, aikin su kenan. Mun ta ilma yulmujrimun alam ahad lakum ya bani adam alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Shaytan maƙiyi ne mai koya muku sharri, inna ma ya'murukum bis-su'i wal fahsha'i lal istighfar wa salatu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, la ilaha illallah wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Shaytan yakun koya maka ne kai wa Allah ƙarya, kace halal haramun ne, haramun halal ne. Shaytan ne yake koya mutane wannan, kai ƙarya kace halal haramun ne, haramun ma halal ne. Bismillah.
وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم.
Wa nubuduni hadha siratun mustaqim. An ce a ce ban ce ku bi ni ba, bi na shine hanya madaidaiciya, domin maganganun na hanya madaidaiciya sai an lissafa abubuwan ne gaba da akan iso kan wa anna hadha sirati mustaqiman din. Yakan ce ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bizil qurbi wal yatami wal masakin. Ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa la taqtulu awladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصيكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا يكلف الله نفسا إلا لا يكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصيكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيم فاتبعوه. Ni na ce muku ga hanya ta nan, amma kar ku bi hanyar shaitan. Wa anna hadha sirati, wannan shine bin Allah, shine as-siratul mustaqim, wanda kullu in muna sallah muna roƙon Allah shiryar da mu ihdinas siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alaihim ɗin nan.
ولقد ضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون.
ولقد ضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. Shaidan ɗin nan ya ɓadda mutane dubbai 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 kamun ku zo, kuma an gaya muku mai ɓadda mutane ne, mai ɓadda mutane kar ku bi shi. Ya riga ya ɓadda mutane jibillan, wato lissafi da larabci idan lissafi ya wuce uku to sai a riƙa cewa bid'u bid'u, in jama'a ne kuma ce rahadu, har ya kai 10 sai a canja lissafi har ya kai jama'a, a ce ɗa'ifatu, a ce jama'atu. To in ya kai 10,000 sai a ce jibillu, 10,000 sai a ce jibillu. To jibillu wato dubbai dubbai, shaidan ya ɓadda mutane dubbai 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 dubbai, jibillan kasiran. Afalam takunu taqil, ba za su yi hankali ba ne? A nuna muku ga masoyinku Allah, ga maƙiyinku shaidan, sannan ku bar masoyinku Allah wanda yake muku komai da komai, sai da ya lissafo ma abubuwan da yayi din tukunna kamun mu iso nan, shaidan kuma yayi mana banda sharri. To shine za a bar Allah bi shaidan. Wa nubu duniya za su da mustaqim. Wa laqad haqiqa dalla minkum jibillan kaseeran, shaidan ya ɓadda mutane dubbai dubbai dubbai, halitta da yawa kamun ku zo. Afalam takunu taqiluna, ba za ku zama masu hankalta ba.
هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون.
هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. Su da ashabul jannati al-yawm fi shughulin fakihuna, to su ko wamtazum ayyuhal mujrimuna, sai ce musu hazihi jahannamu allati kuntum tu'adun. Ba kuna ce an ce muku za a mutu za a tashi, kun ce ƙarya ne, ƙarya ne. An ce muku wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masa azaba da wuta, kun ce ƙarya ne, ƙarya ne. To har ma kuna gaggawan cewa yaushe za a yi alƙawarin halakarwa din, ko yaushe za a yi alƙawarin tashin kiyama din, ko yaushe za a yi alƙawarin azaba din. To islau wannan ita ce jahannaman da aka yi muku alƙawari kuka ce ƙarya ne, ga ta a fili. Afasirun haza amantum la tubsirun islauha. Da idan ga muku magana kuce Muhammadu sihiri yake yi, to ga wutan nan ma sihiri ne, ga ta nan ita ma sihirin ce, ku shiga kawai. Islauha la ma kuntum takfuruna, ku shiga ciki saboda kafircin da kuke yi. In an tafi sai mala'iku zabaniya masu kiwon wuta ce, a'a muna mamaki, me ya kawo ku wannan wuri mummunan wuri? Alam yatikum nazir, Allah bai aiki wani ya gaya muku wannan hanyar da kuka ɗauka hanya ce mummuna zuwa wuta ba? Me ya kawo ku wannan hanya? Kuna da hankali. Qalu bale qad ja'ana nazir fakazzabna wa qulna ma nazzala min shay'in illa fi dhalalin kabir wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabi sayr.
Allah bai aiki kowa ba ne wajen ku ya gaya muku wannan irin rana da wannan irin hanya. Ga hanyar Allah mai kakkiya, ba hawa ba sauka, mai kyau. Wannan ku hanyar wuta dole sai ka dinga tsallake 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 tsallake. Tilka hududullah fala ta'taduha. Dan dama ba buɗe take ba, sai an tsallaka, a tsallaka wannan, a tsallaka wannan, a keta wannan kamun aje wuta da wahala. Sai mala'iku ce ba aiko muku wani, an aiko, ya kuka kawo kanku wannan mummunan wuri? To babu hankali, an aiko muka ce ƙarya ake yi. Da muna da hankali muna jin abin da wanzanni suke ma fada cikin wannan mummunan wuri. Ce shi kenan ba abin da za ta islauha, ku shiga kawai, ba sauran magana. Fazuru aw la tuzuru, ko za ku yi haƙuri ko ba za ku yi haƙuri ba. Da ku kuka ce sawa'un alaina aw anta amantu kuma alwa'izina. To ku yi ga wutan nan, ko ku yi haƙuri ko kar ku yi haƙuri, ta zama dole a gare ku. Islauha lima ma kuntum takfurun.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما
Yaksubun.
كانوا يكسبون.
Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Al-yawma yau nakhtimu za mu kulle ala afwahihim bakunansu, wa tukallimuna aydihim bar hannayen su yi magana, sannan sawayen su yi shaida na abin da suka aikata. Idan an je za a shiga wutan sai me laifin su? A ce sun yi tsafi. Tsafi eh, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi Allah ba mu yi tsafi ba, wallahi Allah ba mu yi tsafi ba. Ha'a, nan ma ƙaryar za ku yi mini? Ku yi ƙarya a duniya, ku zo nan ma lahira ku a kulle mini bakin nan da ya saba ƙarya, wani wuri ya yi magana. Sai Allah ya sa a kulle bakin da ya saba ƙarya ɗin nan, a ce to sauran jiki ya magana, a jikkuna su yi magana, a hannaye su yi magana, sawaye kuma su yi shaida. Tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Su duk sabon Allah da aka yi akwai hannu a ciki. In sata ne akwai hannu a ciki, idan cin haramun ne akwai hannu a ciki, in shafa matan banza ne akwai hannu a ciki. Amma shi dai sawu yana nan aka yi ya gani, shi bai yi ba. Shi dai an kai shi ne shi ya gani amma bai yi ba. In sata ne kai shi aka yi ya gani, in zina ce kai shi aka yi ya gani, shi bai yi ba. To sai ya ba da shaida, sauran wurare kuma su yi magana. Da jikkuna da fatun jiki duk su yi magana. Sai a saki baki a ce to gaji gaji kai mana ƙarya, ga duk jiki yayi magana ya ce abin da aka faɗa din gaskiya ne, kai ƙarya. To Allah ya kiyaye.
ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون.
Walau nasha'u ladamasna ala ayunihim fastawqu sirat fa anna yubsirun. Can a farkon sura ya ce waja'alna min bayni aydihim suddan wa min khalfihim suddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Mun sa tsari ta gaban su, mun sa tsari ta bayan su, mun kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun rufe idon su, idon baya gani, amma fa idon yana buɗe yana ganin wasu abubuwa abin da ba yarda ba ne ba a nuna masa. Allah ya ce ba wai basirar idon basirar ba, in na ga dama idon dunan waɗannan masan kulle in shafe su su zama kawan ƙeya, wannan idon ma da sai in shafe mai da su kawan ba kowa. Al-yawma naktum walau nasha'u da damasna ala ayuni, mun bar idon su domin can yana ce mana summun bukumun umyun, su kafirai kurame ne, bukumun baibayi ne, umyun makafi ne, amma kunnen suna jin magana, idon suna kallo. To wancan mutumin da muke magana a kansa na ciki wanda wannan buhun yake ɗauke da shi, to shi ɗin ne ya makance, shi ɗin ne ya kurunce, shi ɗin ne aka rufe bakinsa bai faɗin la ilaha illallah. To Allah ya ce to kamar yadda na sa wancan jikin na ciki ya zama makaho, amma jikin waje ga idonsa kuru-kuru, na rufe kunnen basira, wannan kunnen na waje gashi kuru-kuru yana ji. To da na ga dama sai in shafe idon waje din ma haka, in shafe gaba ɗaya, in ga ina za su ga, ina ga ina za su samu hanyar tafiya. Walau na sha da na ga dama la damasna, da na shafe ala ayunihim fastabiqu sirara, su rige rige wajen neman hanya mu ga ina za su gani, ba ido na za ka ga hanya. Lokacin da suka hanya annabi kam sallallahu alaihi wasallama, ai suna ganin hanyar tafiya, hanyar tafiya dai suna ganin ta, hanyar shirya ne ba sa gani. To in na ga na sai rufe idon hanyar tafiya din ma ba za su ganta ba. Fa ne yusirun, ta ina za su gani tun da riga liƙe ido.
ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون.
Walau nasha'u lamasakhnahum ala makanatihim famastata'u mudiyan wala yarji'un. Da na ga dama kuma sai in shafe su, in musu masku, wato in maida mutum alhanzir ko in maida shi biri, in ce kunu qiradatan khasi'ina, ko kun maida su alhanzir, ko ma in maida su duwatsu, in gani ba tafiya gaba ba koma baya. In an maida mutum dutse, ina zai tafi gaba, ina zai koma baya? Da na ga dama sai in shafe su, in maida su biroyi, ko in maida su alhazir, ko in maida su dutse, ba yin gaba ba yin baya. Walau nasha lamasakhnahum ala makanatihim, sai su zauna wurin, fa mastata'u mudiyan, ba za su iya yin gaba ba, wa yarji'una, kuma za su koma baya ba.
ومن نعمره ننكصه في الخلق أفلا تعقلون.
ومن نؤمره ننكصه في الخلق أفلا تعقلون. Can ya ce, ai mun ja kwananku, awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru man tazakkara ja'akumun nazir, ai an ja kwananku, an ba ku lokacin da ya kamata ku wazantu ku musulunta ku yi ba. To shikenan yanzu magana ta kare. To sai aka dawo kan wannan magana cewa man nu'ammiru, duk mutumin da muka sa masa shekaru da yawa, yayi 7 sau 3, 21 kenan. Ya sake yin 7 sau 3, 42 kenan. Ya sake yin 7 sau 3, 63 kenan. Yawancin shekarun wannan al'umma kenan tsakanin 60 da 70. Amma idan mutum ya wuce 70, nan kusu fil khalqi, sai mu canja halittarsa, yaranta ta zama tsufa, ƙarfi ya zama rauni, ido ya zama baya gani, kunne ya zama baya ji. Kamar misalin yadda Allah ya faɗa mana ya ce idan mutum, in na ga dama zan shafe idon mutum da ji da gani. Kamar misali in aka ce, kamar an tambaya, to mumini ko in ya tsufa da yana gani ya daina gani fa? Mumini ko in ya tsufa da yana ji ya daina ji fa? Shi ma hakan din aka yi ga a'a, wanda ai na gaya muku a wani wuri, Allahu allazi khalaqakum min dhufin thumma ja'ala ba'da dhufin quwwa thumma ja'ala ba'da quwwatin dhufan wa shayba. Wannan ai tsufa daban, mutum ya tsufa ya rasa ido, ya tsufa ya rasa kunne daban, yana mumini, wannan ba masu aka yi masa, a tsufa ne ta kawo wannan. Nan kuzu bil khalq afala taqiluna, ba ku da hankali ne, ba za ku san abin da ake faɗa ba.
وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
Yasin wal qur'ani hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Allah yana rantsuwa cewa manzon Allah wallahi ya rantse da zatinsa da alqur'aninsa, manzon Allah innan manzon Allah ne ba mawaki ba ne. Kuna ce masa sha'irun, kuna ce masa majnunun, kuna ce masa sahirun, duk ba sunayensa ba ne. Shi ya fi ƙarfi ya zama mawaƙi. Mawaƙi a wancan lokaci su ne mawaƙa masu yin zambon mutane don su ji tsoronsu su ba su abin duniya, su yi kirari wa mutane don su ba su abin duniya. Yace annabi ai ya fi ƙarfin ya zama mawaƙi. A washu'ara'u yatba'uhumul ghawuna, ai duk inda mawaƙa suke tafiya ka lura da mutanen da suke bin su, da waɗansu karuwai ne, da waɗansu banzaye su suke bin su, suna kama da Abubakar da Umar ba su yi manzon Allah. Haka mawaƙi yake? Kuna hauka ne za su je manzon Allah mawaƙi ne? Ai mawaƙa duk inda suke tafiya a gayye su za ka ga tsofin karuwai ne, leburori ne, banzaye ne, masu kiɗa ne, masu busa ne, su ne masu bin mawaƙi. Yanzu suna kama da su Abubakar da Umar da Usman da Ali da wannan manyan mutane? Ko kusa shira ba mu koya masa waƙa ba, ba ma yan bagila bai dace ma ya zama waƙi ba. Waƙa rubutu ba mu koya masa balle waƙa rubutu ma don kada a kaskasa darajarsa ya sa hannunsa cikin dungulmi. Me amfanin rubutu ne? Amfanin rubutu ka rubuta abin da baka sani ba don ka san shi, ko ka rubuta shi don kar ka mance shi, don wata rana ka tuna shi. To Allah ya gaya wa annabi sanuqri'uka fala tansi, zan karantar da kai ba za ka manta ba. Kuma ya ce wa Allah maka malam ta kunta alam wa kana fadlullah alayka azima, na sanar da kai ilimin da baka sani ba, fallan Allah tana da girma a wurinka. To wanda Allah ya lamunce masa ba zai mantuwa ba, ya lamunce zai sanar da shi ilimi fiye da na mutan farko da mutanen ƙarshe. Ina ruwansa da jika hannunsa da tawada? Bai iya rubutu ba sallallahu alaihi wasallam, balle bai zama waki, ya wuce ƙarfin nan. Amma Allah na shi ran bagila in huwa, in kuna so ku san annabi Muhammadu da me ya zo, zikrun wa qur'anun mubin, zikirin la ilaha illallah da alqur'ani, abin da annabi ya zo da shi kenan.
Zikirin la ilaha illallah abin da ake lakkana mutum in zai zama musulmi ɗin nan, wa qur'anu bi sannan ya karɓi qur'ani ya masa bayani yadda zai ibada. In huwa illa zikrun wa qur'anun mubin. Daga zikiri sai alqur'ani, abin da Allah ya ba manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu an yi ciki a masallaci ya ce la raddallahu alayka, kada Allah sa ka gane, inna ma buniyatil masajid lizikri was salah. An yi zikiri da giya ba. Abin da Allah ya ba annabi kenan zikiri da alqur'ani.
Akan Allah tambaya suke zuwa gare ka bayan gaisuwa tare da fatan alheri. Shin ya halatta mace ta dinga amsa sunan mijinta?
Na?
Mace ta dinga amsa sunan mijinta maimakon ubanta?
Kamar yaya? Ba a ce Aisha nabi?
Ai, mace ana faɗi.
A to shikenan.
Alhamdulillah.
To masu karɓar wazifa in an shiga ɗariƙa ba a fita, ba a haɗa da wata ɗariƙa, ba a ziyarar su sai da suke cikin ɗariƙa, za a kula da sallah ita cikin jama'a, za a girmama iyaye, za a jam'in wazifa da jam'in zikirin jama'a, ba a shan taba. Idan sun yarda da wannan sharaɗi, na ba su ɗariƙa Shehu Tijjani, ko su nawa ne, duk inda suke na ba su ɗariƙa Shehu Tijjani, su tambayi malamai su gaya musu yadda ake lazimi da wazifa da zikirin jama'a, zikirin mai rabbika bukuratan wa asila.
A'a, Habibu Banki sun aiko da Qur'ani 75.
Allah saka Habibu Bank, Allah sa musu albarka cikin kasuwancin su.
Amin.
Mun gode, Allah saka
Wata mace kuma ta aiko da Qur'ani tana neman a mata addu'a ita ma.
Allah biya buƙata, Allah saka da alheri.
Amin yau.
Allah ya ji kanmu, Allah ya kiyaye mu, kiyaye iyayen mu da malamu da malamu, Allah saka shi wannan mu da alheri. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya a Najeriya, Allah ya kiyaye dukkan musulmi duk inda yake. Allah karya kafirci ya ɗauka musulunci, Allah karya zalunci ya ɗauka adalci. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, biya bukatun mu da bukatun wanda suke neman addu'a wurin mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ji musulmi maza da mata rayu da wata albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.